You can see muna da examples of nouns that can take is. Ma'ana wa'innan nouns ɗin za mu iya cewa wannan noun ɗin is, ko kuma wannan noun ɗin are, ko kuma idan ya juyo za mu yi amfani da has ko kuma have, that is ko mu ce has ko have. Or idan an zo past tense, duk da ba mu riga mun zo kan tenses ba, za mu iya cewa was ko were. Though, that is amma dai, that is though, amma dai, duk da ba mu riga mun zo kan tenses ba, it is easy, yana da sauƙin fahimta since mun yi bayani akan collective noun. Saboda haka let's get started. Now this word, wannan kalmar ta audience, kamar ana yin shirin a TV ko wani abu za a ce audience, that is wanda suke kallo ko suke sauraro. Audience suna sauraron ka. Ai collective noun ne. Me muke nufi da collective noun? That is wanda muke amfani da shi ga group of names. Kamar ɗalibai ne suna wuri ɗaya, akwai collective name ɗinsu. Sojoji ne ga su nan, akwai collective name. Group na stars ne, taurari na gani, akwai collective name. That is wanda shine sunan gama gari, wanda suna ne guda ɗaya amma yana nufin dukkan ɗalibai ko dukkan ma'aikata ko makamancin haka. So kun ga nan audience, zan ce iya cewa audience, the audience is listening to you. Ko kuma zan ce the audience are listening to you. Haka zalika daidai ne ce audience have watched you, sun kalle ka kenan, ko kuma the audience have watched you. Idan ya zanto past tense za mu ce the audience was here. Ai mutanen sun kasance suna nan, ko kuma the audience were here. So kamar yadda nake cewa, for example, the boy is here. Kun ga boy ɗaya ne. A irin nan wurin dole sai dai a ce the boy is here. Amma ya zama boys, dole a ce the boys are here. So zai zanto singular da singular, can plural da plural. Amma nan wurin audience dama kalma ce wacce take ma'anar wai mutanen da suke sauraro ko kallon wani abu misali. So zan iya cewa tunda suna ne na group, zai iya daidai ne in ce audience ɗin is listening to you. Duk ma'anan shine suna. Or audience are listening to you, duka ma'anan su masu sauraron suna kallo ko suna ji, for example. So zan iya cewa the audience is listening ko kuma the audience are. Kamar nan class, kun ga idan aka samu group na ɗalibai za mu kira su class. Kamar zan ce the class is here, that is ɗaliban suna nan. Ko kuma zan ce the class are here, that is ɗaliban nake nufi. Ko kuma ta can ɓangaren the class has come, ɗaliban sun zo, or the class have come. Idan past ne za mu ce was ko were. Good, duka daidai ne. In ta can ɓangaren in ce is ko are. Idan mun zo ɓangaren, game da fara muku ba mu riga mun zo kan tense ba, amma the most important thing shine ka gane ko da wata rana mutum yana magana ya ce the audience is, daidai ne. The audience are is correct. The class are listening daidai ne. The class is listening. Ai kana nufin group ne na ɗalibai. Good. Haka zalika school, kalmar school nan muna nufin ba wai makaranta ba. Ko a Hausa ana cewa makarantar tana jin abin da kake yi. That is wayanda ke cikin makarantar. Kun ga wannan zai haɗa ɗalibai da malamai. So za a ce the school is listening to you or the school are listening. Ta can ɓangaren the school has listened ko kuma the school have listened. Da kuma can past za mu amfani da was ko kuma were. Nan house ba wai muna nufi gida ba, a'a, mutanen cikin gidan, mutanen gidan. Zamu ce to the house is here, that is mutanen gidan sun zo, ko kuma the house are here. Nan ba ana nufin ginin ba ne, a'a, mutanen cikin gidan kenan.
Kun ga nan family ana nufin dangi kenan, iyali. Ce my family are trying, ko kuma my family is trying. My family have helped me, ko kuma my family has helped me. Nan team kenan, group na playoyi kenan. Za mu ce the team is trying, ko kuma the team are trying da sauransu. A club shi ma ai kaman team ne. So gang, idan muka koma can collective noun topic ɗin, ai an bayanin gang, irin gungu kamar na abokanai haka ko kuma na masu laifi. So shi ma haka we can use that. Is, are, has, have ko past form. Wajen past form sai mai amfani da was ko were. So crowd, dandazon mutane kenan, taron jama'a. So we can use is ko kuma we can that is are. So shi ma mun ce mob muna nufin taron mutane, group na mutane. Clique, ko a Hausa mutum yakan cewa kai ban san clique ɗin can, that is taron wa'incan mutanen kenan. So duka group names ne. Government, government ma shi ma yana daga cikin nouns wanda muke iya musu amfani da wani abu. Za mu ce the government is trying, daidai ne, kuma mu ce the government are trying, ko kuma the government has done a lot, ko kuma the government have done a lot. So kun ga flock, kamar za mu ce flock of goats, garke kamar na awaki kenan, ko kuma idan ya zanto group na tsuntsaye, shi ma duk zai ɗauka. So directorate shi ma group name ne. Board shi ma an koma collective noun, yana nan shi ma ciki. Tunda board, za mu ce mutanen da su suke da responsibility na kamar a ce a wurin aiki wanda za su ce a yi kaza ko kar a yi kaza, ko alhakin wani aiki dai na wannan wurin. Air Force, mun yana maganar ɓangaren sojojin sama kenan, za mu ce the Air Force are trying ko is. Haka Navy na nufin sojojin ƙasa, ai group name ne. Army, sorry, Navy na ruwa kenan, Army na ƙasa. Group name ne na sojojin ƙasa, Army, su kuma Navy ruwa kenan. So congregation mutane kenan, jam'i kenan, that is su mutanen da suka taru wurin ibada su za mu kira su congregation. So shi ma za mu yi amfani da is or are, has ko have, was ko were a past form kenan. Sannan a band, nan musicians kenan. Barracks, so ginin da sojoji suke kenan. Sun ce kai the barracks are beautiful, ko kuma the barracks is beautiful. So key, that is abin da zai zanto kamar makulli na fahimtar wannan topic din shine mutum ya koma collective noun. So a wannan kuma za mu ga akwai kalmar the laity, the laity. That is muka ce the laity ana nufin group na mutane wanda suke coci kenan, majami'a. Amma bayan group ɗin dai mutanen, amma banda malaman cocin. So za mu ce kamar ordinary people ɗin wanda suke cocin kenan haka. So the press, dama da mun ce the press an san muna maganar 'yan jarida. Ko kuma zai iya zama newspapers, ko kuma zai zama 'yan rahoto. Sun ce the press is here ko the press are here. Sannan the help, nan ba yana nufin taimakon ba. What it means, abin da yake nufi shine mutane ne wanda kake ba su aiki. Menene aikinsu? Su zanto su tsaftace ma amma cleaning ɗin gida shine aikinsu. So ce ai the help ɗin are here, sun zo. So the generality, muka ce generality ana nufin mafi yawa, ko na mutane ne ko ba na mutane ba. Wonderful. Abu ne, topic ne very simple. I hope It was very simple. So daga cikinsu za su da yawa da muka sama ciki, ko kuma key dai kamar yadda na faɗa shine collective noun, shine key ɗin fahimtar wannan topic ɗin. Saboda haka until next time.